A daren Talata wayewar sahiyar Laraba, bayan dai da safe ɓarin nan sun hito ta fadamar mota Sabon Birni ta gabacin Sabon Birni ketaren gulbi, sun fito sun ɗauki mutane sun tai da su cikin daji. Bayan kuma irin misalin ƙarfe 12 na daren Talata a wayan sahiyar Laraba suka shigo wata unguwa da ake kira na Dawaki da kuma yankin Sabon Hege. Sun hito ta nan gehen makabarta, hakika sun zo sun yi abin da sun haga dama. Domin sun kashe al'umma kusan mutum uku wa'anda tabbas sun mutu nan take, ban da wanda aka canza da su, su ma can ciki akwai wanda aka ce kan hanya sun rasu, banda dai su an da suka mutu kai tsaye mutum uku. Bayan kuma sun jikkata mutane da dama, kuma sun ɗebe su kuma sun kai da suna. Da yanzu haka ana cikin asibitin Sabon Birni, za a iska mu patient ga sunan wanda an kashe ba su ranar ciki suna karɓar jinya.
To yanzu kamar shi ne karo na farko da suka shigo cikin garin Sabon Birni ko dama sun saba shigowa?
Wannan shi ne karo na huɗu gaskiya da sun shiga. Dan shekara 2 da suka gabata sun shiga cikin na Dawaki ɗin, shi ma sun kashe kuma sun ɗauka. Bayan shi kuma bara sun shigo nan cikin nan gabacin gari kuma wuraren bakin ruwa, wuraren hili idi, shi ma sun zo sun kashe mutum amma ba su ɗauki mutane ba. Bayan shi kuma wata 2 da suka gabata kuma sun sake dawowa kuma tana cikin gari da kuma sun ɗauki mutum uku sun tare su, mutum namiji biyu mace biyu, sun zai su cikin daji sun tare su ya daga can ma cikin an ga mutanen su duka can sun kashe mutum guda. Bayan an biya kuɗin fansa an kashe kuma namiji guda ɗin da mata su biyu. Sai wannan wanda ya faru shekaran jiya ranar Talata a wasu ayyukan Laraba, wanda su ma suka shiga cikin nadawa, suka yi ta yankin na Dawaki da nan kuma Sabon Hege, wanda suna kashe mutane uku ne kai tsawon wanda aka duka ta an karanta da kuma wanda sun kasa kuma sun kai su ya.
To kawo yanzu wani yanayi ake ciki Sabon Birni, ganin cewa mutane na yowa cikin gari don ganin cewa nan ne zai zama tsira gare su?
To da magana ta gaskiya al'umma suna cikin ɗarɗar. Domin ba wai wannan yankuna wanda wannan sun ka faru ba, duk wanda azumi cikin garin Sabon Birni yanzu da hankali ne cikin tashin hankali, cikin firgici yake da tashin hankali. Saboda duk inda za a cewa mutane in kawai dai in sun gudu ta cikin birnin da sauran suna samun mafaka kamar nan suke gani a da jami'an tsaron da suke iya kare su. To in ya zama ka baro kan ka zo cikin birni da kuma baka samu kwanciyar hankali, ka ga mene tasirin baro ka ai ma ka nemi hijirar ka maka. Don hakika gaskiya mutane suna cikin tashin zulumi. Saboda abubuwa na wanda an yi yanzu an yi an jima an yi gobe kuma babu wani. Shekaran jiya sati 2 akwai wasu bayan Allah wanda aka kuka nan ma fadama da Sabon Birnin. Yanzu haka suna hannun ɓarai na abin da ban suke da yi sai an ba su naira miliyan 13 da mashin Boko Haram kwara uku domin kwara uku. Wanda mutane wala ina tabbatar maka ba miliyan 13 ba ko naira wallahi daga cikin da abin da wallahi tallahi baya da su ko na an kasa ba ya samu. Suna can yanzu yau cikin sati na uku suna nan. Kuma kira ta ɓangaren ma'aikata shine ko kuma in ce mahukunta shine da Allah su diba don Allah su dibi nauyin da sun ka duka na al'umma. Wallahi al'ummar Sabon Birnin suka gama suna cikin tashi don babu tashin hankalin da kai a ce a gidanka baka tsira ba ka ce daji ba ka taɓa samun natsuwa in kai hita zaka je daji ka dawo sai an ka dawo gida sannan yan uwanka ko kuma iyalanka samu natsuwa. Haka in dare ya yi misalin an ce maka ƙarfe 9 ta yi in ka kwanta in ka shigo cikin gida ba ka taɓa samun natsuwa kuma sai an tsawaye. Wallahi al'umma suna cikin tashin hankali.
ATS Hausa kafar yaɗa labarai ta zamani.